Masu sauraro, za mu so da ku gyara zama tsab domin jin irin yadda sulhu tsakanin Iran da Amurka ke nema dai ya bar baya da kura. Da farko dai za ku ji irin yadda a baya-baya dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana kan cewa ba za su taɓa yin sulhu da Iran ba saboda sun riga da sun kawo ƙarshen ƙasar. Babu amfanin a zo a zauna a yi sulhun da ƙasar da aka riga da aka kawo ƙarshen ta. Sai kuma kwatsam aka ji yanzu dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, saboda ya rasa yadda zai yi, ya tabbatar da cewa ba za su iya kawo ƙarshen Iran gurin amfani da makaman rokoki na ruwan linzamai ba, wanda hakan dai Donald Trump ya bayyana kan cewa za su tattauna da ƙasar ta Iran domin cimma matsaya, inda ita kuma tuni ƙasar Iran ita ma dai sakamakon ta ga yanzu ta kai irin yadda ita ma ta fara nuna abubuwan da take buƙata a yi mata, wanda hakan shine zai kawo ƙarshen wannan yarjejeniya. Irin yadda Iran din za ku ji ta bayyana kan cewa ita fa ba fa tana maganar a tsakaita wuta bane, sannan ba wai tana magana a zo a zauna a teburin sulhu bane, a'a, magana take sai dai kwata-kwata har abadan abadina ƙasar Amurka da Isra'ila ba za su sake kai hari ƙasar ta Iran ba. Sannan kuma kazalika dai zai ƙara jin irin yadda mutane da dama ke ci gaba da jefa ayar tambaya akan cewa menene dalilin da yasa ƙasashen da Iran din ke ci gaba da musu ruwan makamai masu linzami ba sa iya mai da martani. Sannan kuma shin me yasa ƙasashe da dama na Yahudawa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke nema da su kawo musu ɗauki domin a yi wa Iran taruwar dangi, musamman ma akan mashigar Hormuz, amma kuma ƙasashe da dama irin su Birtaniya da su ƙasashe da suke ƙungiyar NATO duk sun ki amincewa? Inda iya wannan kaɗai ya kai ya tsorata shugaban ƙasar Amurka Donald Trump akan irin ƙarfin da Iran take da shi, domin Amurka ta yi tunanin cewa a cikin kwanaki kaɗan za ta iya shafa tarihin Iran, sai gashi yanzu an tafi sati 3 kenan ana gwabzawa, kuma har yanzu Iran ɗin bata girgiza ba. Duk da dai ana ci gaba da batun yunkurin tattaunawar sulhu, har yanzu fa Iran ɗin tana ci gaba ne da ƙara kai wasu munanan farmake-farmake, irin yadda kuma Iran ɗin ke ci gaba da ƙara amfani da wayo ga tarin makamai, sannan kuma suna ƙara amfani ne da wayo. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin irin yadda maganar sulhun ke nema ta kaya, da kuma irin sharɗin da ƙasar Amurka ta gindayo, da kuma irin sharɗin da ita ma ƙasar ta Iran ta gindayo. Sai kuma masu sauraro, kafin dai mu tsandama gundanar rahotannin, muna dai da yar tambaya a gare ku. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin an tsagaita wuta? Ma'ana dai, shin kuna goyon bayan ganin an zauna a teburin sulhu, ko kuma a'a, kuna ganin cewa dai akwai lauje cikin naɗi, gwara a ci gaba da baza wuta? Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga kawo muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, don wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tattawa mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararraban sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai, ƙasar Iran ta yi gagarumin matuƙar ta da hankalin duniya, musamman ma a gefen irin yadda farashin man fetur ke ci gaba da shafan kowace ƙasa a duniya. Hatta ƙasan da suke da man fetur ɗin suna karɓar wani irin yanayi sakamakon irin yadda ƙasar Iran ta gigita duniya, irin yadda mutane suke ganin cewa tabbas ashe Iran ba iya ƙarfin makamai suke da shi ba, Allah ya riga da ya zuba musu basira da kuma tarin wayo, wanda Amurka da Isra'ila sun yi tunanin cewa cikin ƙanƙanin lokaci za su iya shafa tarihin ƙasar Iran, musamman ma daidai lokacin da suka ga sun kashe jagoran ƙasar Ayatollah Ali Khamenei. Sai dai kuma yanzu gashi an tafi kwanaki sati 3 kenan ana ci gaba da gwabza yaƙi, har yanzu Iran bata fito ta bayyana kan cewa tana so a yi sulhu ba, face ma Amurka ne da Isra'ila suke ci gaba da neman ɗauki da kuma taimako ga ƙasashen duniya. Sannan sun ga ba su samu wannan ɗauki da taimakon ba, wanda a yanzu dai sun fara bayyana kan cewa eh, sulhu fa suke so a zo a zauna a yi da Iran, wanda Iran ɗin take ci gaba da jan fuska, take jan kafa. Amma kuma a yanzu Iran ta fara nuna cewa za ta iya zama a yi sulhu, amma ba wai maganar tsagaita wuta ba. Wani babban jami'in ma'aikatan harkokin wajen Iran ya tabbatar da cewa Iran ta samu bayanai daga Amurka ta hannun masu shiga tsakani, kuma a yanzu haka ana nazarin su a matsayin wata hanya da za ta iya kai ga fara tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu. CBS, kamar yadda ta bayyana, Giro 24 TV ta samu rahoton, ta bayyana cewa wannan mataki na iya zama kawai shiri ko share fage kafin fara tattaunawa, kuma har yanzu ba tabbatar da cewa an fara tattaunawar ko ana gudanar da ita ba. Wannan na zuwa ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya ce an gudanar da tattaunawa tsakanin Amurka da Iran kan kawo ƙarshen rikicin, sai dai kakakin majalisar dokokin Iran ya musanta hakan akan cewa babu wani tattaunawa da Iran ta yi da Amurka. Trump ya kuma sake jaddada cewa Amurka na da damar cimma yarjejeniya don dakatar da rikicin, bayan ya sassauta barazanar kai hari kan wuraren makamashin Iran tare da ɗage shirin kai harin. Ba ku manta ba, Trump ya cika baki akan cewa ya ba wa Iran kwanaki 2 kacal, 48 hours, da su buɗe mashigar Hormuz.
In ba haka ba za su far musu da yaƙi, irin yadda aka tura manya-manyan dakaru da jiragen ruwa, wanda Iran ta bayyana kan cewa ba za ta taɓa buɗe wannan gurin ba, irin yadda ƙasashen duniya ba su taɓa tunani akan cewa Iran ba za ta amince ta buɗe wannan mashigar ba. Amma sai aka kwanaki 2 sun cika, irin yadda kuma kwanaki 2 sun cika Iran ta ƙi buɗewa, sannan Amurka ta gaza kai harin, irin yadda Trump ya ƙara fitowa ya ƙara yin wasu bayanai. Haka zalika dai jami'in Amurka da na Iran na bayar da bayanai masu karo da juna kan yiwuwar tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu kan yaƙin da ake yi. Shugaba Donald Trump ya ce ya ɗage barazanarsa ta kai harare kan tashoshin wutar lantarkin Iran bayan abin da ya kira tattaunawa mai ma'ana da Tehran. Sai dai kakakin majalisar dokokin Iran ya musanta cewa an gudanar da tattaunawar, yana mai danganta ikirarin Trump da labarin ƙarya akan cewa Trump yana zuba ƙarya. Masu sharhi dai sun ce ayyukan Trump a 'yan kwanakin da suka gabata sun kasance masu karo da juna, musamman ta fuskar diflomasiyya da kuma ƙoƙarin karkatar da hankali. Tun a ranar Litinin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ya yi tattaunawa mai ma'ana da jami'in Iran, matakin da gwamnatin Tehran ta ce Trump ya hakan ne domin yaudara da farfaɗo da darajar kasuwar makamashi, musamman kafin cikar wa'adinsa na buɗe mashigar Hormuz ko kuma ya tarwatsa babbar tashar lantarkin ƙasar Iran. Wanda kuma hakan ya ga ba abu ba ne mai ɓullewa, wanda da kansa kuma ya zo ya bayyana akan cewa sun fasa gudanar da hakan. Irin yadda mutane da dama suka fara kallon Trump a matsayin cewa kawai fa Trump kamar fa ba zai iya ba, irin yadda a yanzu dubbannin al'umma da ƙasashen duniya suka fara kallon ƙasar Iran a matsayin jarumar ƙasa. Duba da irin yadda kowa a duniya gani yake cewa duk duniya babu ƙasar da za ta iya ja da Amurka, kuma kowa na ganin cewa duk duniya babu ƙasar da Amurka ba za ta iya kawo ƙarshensa ba. Duba da irin su North Korea, Rasha da China sun da su ba ga an gwabza ba, ana ganin cewa su ne za su iya ja da Amurka. Sai kuma aka ga saɓanin haka, domin ita Iran dama tun asali mutane da dama ba sa iya tunanin cewa Iran za ta iya ja da Amurka. Sai kuma aka ga ba ma iya Amurka kaɗai ba, hatta Amurka da ƙarfin Isra'ila aka haɗu a gu ɗaya, sannan kuma ake amfani da ƙasashen Gabas ta Tsakiya ake ci gaba da kai harare Iran. Amma kuma an tafi sati 3 kenan an gaza durƙusar da Iran, kuma an gaza kawo ƙarshen Iran, inda kullum ƙasar Iran ƙara magana suke da babban murya, kuma ci gaba da ƙara kai harare suke yi, wanda hakan ne fa yasa duniya da dama suka fara tsoron ƙasar Iran. Wanda hakan ne yasa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a cikin sharaɗin da ya kawo, da yanzu yana magana a zo a zauna a yi sulhu, magana yake yi ƙasar Iran dole ta takaita mallakan irin makaman masu linzami da ta mallaka. Sannan kuma a halin da ake ciki, tunda Iran ta ƙi ta amince gurin ƙin mallakar makaman ƙare dangi, shugaban ƙasar Amurka yana da buƙatar cewa Iran ta dakatar da duk wani shirinta na mallakar makaman ƙare dangi na nan da tsawon shekaru 5. Alhalin a baya kuma Amurka ta ce har abadan abadina ba za su taɓa ƙyale Iran ta mallaki makaman ƙare dangi ba, amma kuma yanzu an ce wa'adin shekaru 5. Shugaban Amurka Donald Trump ya fara magana game da neman shiryawa da Iran bayan shafe sama da kwanaki 20 ana gwabza yaƙin. Trump ya miƙa buƙata ga gwamnatin Iran game da mallakar makamai masu linzami, inda ya ce hakan zai sanya samun zaman lafiya a tsakaninsu. Rahoton jaridar Telegraph da ke Birtaniya ya nuna cewa Trump ya yi maganar ne duk da cewa a baya ya ce ba shi da buƙatar tattaunawa da Iran saboda ya gama da ƙasar, bai ga abin da zai zauna ya tattaunawar sulhu ba, inda yana tunanin cewa su suke da iko, za su iya juya gwamnatin Iran su ɗaura wanda suke so, sai kuma ya ga saɓanin haka. Trump ya buƙaci Iran ta dakatar da shirinta na makamai masu linzami na tsawon shekaru 5 a matsayin sharaɗin samun zaman lafiya. Wannan na daga cikin sharuɗa guda shida da shugaban Amurka ke son Tehran ta amince da su, lamarin da ke nuna cewa matsayar Amurka da Iran na ƙara nisa da juna. Fadar White House ta kuma ƙi amincewa da kiran tsagaita wuta, yayin da Iran ke jaddada cewa ba za ta fara tattaunawa ba sai an dakatar da faɗar. Wasu daga cikin buƙatun da Trump ya nema sun haɗa da daina shirin mallakar makamin ƙare dangi, dakatar da taimakawa ƙungiyoyi kamar Hamas da Hezbollah. Haka zalika shugaban Amurka ya buƙaci Iran da ta tagaita shirin mallakar makamai masu haɗari da za su iya wuce kima a Gabas ta Tsakiya. Bayan fiye da mako 2 da fara rikicin, ɓangarorin biyu na bayar da saƙonni masu cin karo, inda a gefe guda suke nuna yiwuwar diflomasiyya, amma a gefe guda kuma suke ci gaba da kalaman yaƙi. Trump ya bayyana ƙarara cewa baya goyon bayan dakatar da yaƙi nan take, yana mai cewa dole ne a ci gaba da matsin lamba na soji domin tilastawa Iran ta amince da sharuɗa. Irin inda kuma tuni ƙasar Iran ta wallafa a kafafen sada zumunta, irin yadda Iran International ta wallafa cewa ba na son tsagaita wuta, baka tsagaita wuta lokacin da kake murƙushe abokin faɗa.
A farko-farkon yaƙin, shugaban Amurka ya nuna cewa yaƙi da Iran zai iya ƙarewa ne kawai idan shugabancin ƙasar ya rushe baki ɗaya. Sai dai kuma ana ganin cewa shugaban ƙasar Trump zai iya kawo ƙarshen yaƙin da ke wakana Iran kuma zai iya murƙushe ƙasar Iran. Sai kuma aka ga saɓanin haka, an kashe Ayatollah Ali Khamenei, sai aka ɗaura wanda ake tunanin ma ya fi Ayatollah Ali Khamenei zafi, wanda tun da aka ɗaura shi Iran ta fara kai wasu munanan hare-hare da wasu makaman da duniya ba taɓa tunanin cewa Iran ta mallaki wannan makaman ba. Irin yadda duniya ke ci gaba da tambaya akan cewa a ina Iran suka mallaki wa'innan makaman, shin da yaushe Iran suka mallaki wa'innan makamai? Wanda wasu na ganin cewa fa ci gaba da kashe jagorori a Iran hakan ba ƙaramin ƙara kawo barazana ba ne da ƙalubale, saɓanin irin yadda ake tunanin cewa idan an kashe shugaba ko jagora yaƙi na iya zuwa ƙarshe. Sai kuma aka ga saɓanin haka a Iran, sai ake ganin cewa kamar ma Iran suna sane suke bari ake kashe jagororinsu saboda su naɗa waɗanda suka fi su zafi. Shi yasa wasu ƙasashen duniya suka fara kira ga Amurka da Isra'ila kan cewa fa ci gaba da kashe manya-manyan jagororin Iran ba ƙaramin ƙara jawo barazana tashin hankali zai dinga a ƙasashen duniya ba. Duba da irin yadda har yanzu Iran ɗin tana nan akan bakanta, inda kuma Iran ɗin ke ci gaba da ƙara kai farmake-farmake, duk da a yanzu ana duba yiwuwar ganin an zo an zauna a teburin sulhu domin tsagaita wuta ko kuma kawo ƙarshen wannan yaƙi. Amma kuma har yanzu Iran ɗin ta ƙi ta ɗaga ƙafa gurin ci gaba da kai munanan farmake-farmake na makamai masu linzami a sansanin sojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya da kuma kan Isra'ila. Wanda a da ake ciki fa tuni dai Firayim Ministan Isra'ila Netanyahu ya fara neman taimakon agajin duniya akan cewa kamata ya ƙasashen duniya su zo su haɗa kai domin a iya shawo kan, domin a iya murƙushe Iran, domin ci gaba da barin ƙasar Iran ta ci gaba da wanzuwa a doron ƙasa kan ba ƙaramin babban ƙalubale ba ne. Har yanzu dai Isra'ila fa tana ganin cewa matuƙar idan aka ce ba iya kawo ƙarshen Iran a wannan gwabza yaƙin da aka fara ba, to fa har abadan abadina babu ranar da za a iya kawo ƙarshen Iran. Inda a yanzu ma fa wasu sun fara zargi da kuma tsoron cewa anya kuwa ƙasar Iran ba ta da makaman ƙare dangi kuwa, saboda ta san Amurka da Isra'ila suna da makaman ƙare dangi, amma kuma har yanzu Iran ta ƙi ta nuna alamun za ta iya saduda a wannan gwabza yaƙin da ake yi. Sannan kuma tana ci gaba ne da ƙara fito da wasu makamai waɗanda fa matuƙar in ta ci gaba da amfani da waɗannan makaman, to fa tabbas Isra'ila za ta iya cewa za ta yi amfani da makamin ƙare dangi akan Iran. Shi yasa wasu suna ganin cewa kuwa anya Iran bata mallaki makamin ƙare dangi ba, domin tun da aka fara wannan gwabza yaƙin fa Iran ta fara fito da makaman da duniya ba taɓa tunanin ma cewa Iran ta mallaka ba. Shi yasa mutane da dama suka fara tsoro, irin yadda Yahudawa da dama suka fara tsoro, irin yadda suka fara janyewa da gurin taimakawa Amurka, saboda gani suke fa tabbas Iran ta wuce irin yadda ake tsammani, domin sai da aka latsa ta a gane karfinta. Amma a baya kafin a latsa Iran an ɗauka kawai kafafen sada zumunta ne suke taimakawa Iran gurin watsa ƙarfinsu. Ashe Iran ta wuce ma irin yadda ake bayanansu a duniya, irin yadda a yanzu aka fara ganewa kan cewa yawancin Amurka da Isra'ila suna amfani da kafafen sada zumunta, social media, domin ci gaba da tsoratar da wasu al'umma da kuma irin nuna ƙarfin da suke da shi. Amma ita kuma yanzu haka duniya ta san wani irin ƙarfi ƙasar Iran ta mallaka. Irin yadda a nata ɓangaren ƙasar Iran ta bayyana akan cewa matuƙar idan za zo a zauna a teburin sulhu, ita fa ba ta buƙatar a tsakaita wuta, saboda san cewa Amurka da Isra'ila ba su da wani amana, domin a wancan lokacin ma ai ana cikin tattaunawa ne Isra'ila da Amurka suka kai harin da ya kashe musu jagora, inda suka bayyana kan cewa sai dai a kawo ƙarshen wannan yaƙi na har abadan abadina Amurka da Isra'ila ba za su taɓa ƙara kai hari Iran ba. Sannan kuma maganar Iran ta takaita da gurin mallakan makamai, Iran ta ce ba fa lallai ba ne ta amince akan. Sannan Iran ta nuna kan cewa ita fa ba fa so take ta mallaki makamin ƙare dangi ba, tana ci gaba ne da mallakan uranium saboda ƙara ƙera wasu abubuwa na daban. Irin yadda kuma wasu suka jefa shakku akan cewa Iran fa kamar ta jima ma da mallakan waɗannan makamai. A yanzu fa halin da ake ciki, Amurka ne take neman a zo a zauna a yi sulhu, ita kuma Isra'ila kwata-kwata ba ta ƙaunar ganin an zo an zauna an yi wannan sulhu, saboda ana tunanin matuƙar fa idan aka yi sulhun nan ba su iya shawo kan Iran ba, to fa Iran za ta zama babban barazana ga ƙasashen duniya, musamman ma a yankin Gabas ta Tsakiya. Iran za ta zama ita ce ƙasa mai ƙarfin faɗa aji. Sannan a halin da ake ciki fa Iran ta kawo wani sharaɗa wanda ake ganin ba fa lalle ba ne Amurka ta amince. Iran ta bayyana kan cewa ta ba da nan da watanni 6 duk wani sansanin sojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya a rufe. Irin yadda fa halin da ake ciki yanzu Iran ta fito da wasu sharaɗai ne wanda a baya Iran bata fito da wannan sharaɗan ba, wanda ana ganin cewa da Amurka da Isra'ila ba su kai harin a baya ba, da za a iya shawo kan wannan matsalar. Amma a yanzu Iran sun tabbatar da cewa suna da ƙarfi da ikon da za su iya ja da Amurka da Isra'ila, inda su ma suka fara fito da wasu sharuɗa masu mugun wuya, wanda ake ganin cewa Amurka za ta yi wuya ta amince da wannan sharuɗan, inda wasu suna ganin cewa wannan rigima ba fa lalle ba ne iya zuwa ƙarshe, inda kuma suna ganin cewa gwara a ci gaba da lallama ƙasar Iran har ta iya amincewa, inda kuma wasu na ganin cewa shi dama shugaban ƙasar Amurka abin da yake zuciyarsa shi yake aiwatarwa, tunda a yanzu da kansa ne yake ganin cewa eh, sulhu shine alkhairi, to gwara a san hanyoyin da ya dace a bi domin a zauna a yi sulhun. Saɓanin a baya, Trump ya nuna kan cewa ba za su taɓa yin sulhu da Iran ba, domin ƙasa ce da za su iya murƙushe shi a cikin ƙanƙanin lokaci kuma su sauya gwamnati. Yanzu an tafi sati 3, har yanzu dai babu wani abun a zo a gani da aka yi a ƙasar Iran, duk da ana ci gaba da kai mata harare, amma ita kuma kusan kullum ƙara kai harare take masu 'ya'ya.